Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin. Kamar da yadda kuka sani, lokaci zuwa lokaci mukan shigo da mata da suka shahara a fanni daban-daban na rayuwa domin su zama izina ga mata masu tasowa, su san cewa ba dare ɗaya Allah kan yi bature ba. A daidai wannan lokaci, a wannan gaba, muna tare da tsohuwar jarumar Kannywood, wato Halisa Muhammad, wanda suka zama jigo a masana'antar kuma suka ba da gudunmawa a wancan lokacin, kuma har a ila wannan lokacin ma sukan ba da gudunmawa duk da suna bayan fage. Sai ku biyo mu ku ji irin gwagwarmayar ta, faɗi tashinta da kuma nasarorinta a daidai wannan lokaci. Hajiya Halisa.
Yauwa,
Halisa Muhammad, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillahi.
Ya gwagwarmaya, ya iyali?
Alhamdulillah.
Kin san sarki goma Hausa suka ce wai zamani goma.
Haka dai.
Ba kowa da yake kallon mu a daidai wannan lokaci ba zai iya sanin wace ce Halisa Muhammad. Akwai waɗanda suka taso watakila lokacin da suke yarinta ba kun bar fina-finai, wasu kuma kaman sun san ku, wasu kuma dai sun san ku a bayan fage. Za su so wanda suke riskan mu a daidai wannan lokaci, kuma da mu ma gaba ɗaya za mu so mu san a takaicen takaitawa wace ce Halisa Muhammad.
To, assalamu alaikum. Sunana Halisa Muhammad, 'yar fim a shekarun baya. Yanzu kuma mai wayar da kai akan ciwon kansa. To, a shekaru da suka akalla ba ƙasar ba mun yi fim shekara kusan 26 baya. To, yaran da suka ba su kai wannan shekarun ba ba za su iya sanin mu ba, amma cikin ikon Allah za ki ga har yanzu dai duk inda muka shiga ana ganewa a ce su wance ne.
Ba za su iya sanin A lokacin da kika bar wasan Hausa, shirin fim kenan, an san kamar aure ne ya zo, sai kuma kika bar fim kika rungumi zaman aure. Ba mu sani ba a daidai wannan gaba kina zaune a gidanki ne ko kuma dai yaya rayuwar ta kasance?
Eh, alhamdulillahi, lokacin da muke fim 1997 na fara fim. 97, 98, 99 ni gaskiya ban daɗe ina harkar fim ba.
A cikin fim ba.
Eh, 99 na riski aure gaskiya. Ni aure na tafi Saudi Arabia, na zauna da mijina shekaru da yawa, muka haihu da sauransu.
Allah sarki.
To kuma kin san rayuwa yadda take Yauwa.
Kasancewa.
Bayan rabuwan mu da shi na ƙara dawowa Najeriya. Na zo na ƙara yin wani auren na kuma haihuwar wasu yaran.
Allah sarki. Ayya. Mu tsunduma cikin abin da ya kawo mu ka'in da na'in, ba zan tambaye ki yaya fina-finai suke da a yanzu ba. Mu shiga cikin kwatsam sai kwanaki muka ga bidiyoyinki sun karaɗe kafofin sadarwa. Allah ya jarrabe ki da wani ciwo wanda muka mutane da yawa sun jajanta miki, wasu sun miki addu'a, wasu ma ba su san ki ba, amma da suka ga faifan bidiyon. Me ya faru a wannan lokacin kuma me yake damun ki kuma a daidai wannan lokaci a wani yanayi ake?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kin san kowane ɗan adam da irin jarabawarsa. To na tashi na wayi gari Allah ya jarabce ni da ciwon sankarar mama.
Breast cancer a turanci?
Yauwa. Na shiga cikin damuwa da kuma yanayi na yanda ciwon yake da yanda duk irin kana gani dai gashi nan kana da ilimi, kana harka da mutane da sauransu, amma shi sankarar maman nan sai ya zama kaman mutane ma ba su san shi ba. A gaskiya ni dai ina ji dai ana faɗa amma ban san yaya yake ba, ban san abubuwansa ba. Allah ya jarrabe ni da shi. To amma alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya saboda mun shiga cikin ciwon kuma mun fita, alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Da taimakon mutane, al'umma. Ba zan iya ce miki ga iya mutanen da suka taimake ni a kan ciwona ba.
Allah sarki.
Akwai kuma wanda shi ma ya cuce ni duk dai a tafiyar ciwon. To amma ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Sai dai godiya.
Eh, alhamdulillah, saboda mun ga nasarori, mun ga masoya, mun ga ƙalubale, duk wani abubuwa a ciki.
Ƙalubale. Mm.
Kawai wani takaitaccen labari ne wanda idan za ki ɗauke shi a labari to za ki ga abu ne wanda irin an yi eh shekara uku ce, shekara uku da rabi, amma kuma an yi wa'yansu cukurkuɗe cukurkuɗe a abubuwan rayuwa.
Akwai darussuka a cikinsa da yawa.
Amma dai yanzu alhamdulillah.
Kin san akan ce, sorry, cancer survivors ko? Akan kira wanda suka yi surviving cancer da cancer survivors.
Mm.
Ba kowa yake shiga wannan ƙadamin Ya fita ba sai wanda Allah ya sa yana da dogon kwana.
Yana da dogon kwana.
Dogon kwana. A matsayinki na cancer advocate yanzu, musamman ma mata wanda kike wayar musu kai akan yadda za su gane ita wannan cuta ta sankaran mama, ba duk likitocin duniya karantawa suka yi, in baya jikinka akwai abin da ba za ka taɓa gane shi ba, duk da suna da ilimin. A matsayinki na mace wanda kika passing through wannan, a daidai ga mata masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ta yaya kike ganin alamomin nan suka fara? Ta yaya naki suka fara? Wani irin kula kika yi? Wani irin rashin kula kika yi? Wasu irin mistakes ne kice da kin sani da baki ba a wannan lokacin, watakila da in ma abin zai zo zai zo da sauƙi, tunda abu ya zo maka allon kaddaran ka baka taɓa kankare shi?
Gaskiya ne, kin kawo wani gaba wanda ya kamata ma dama a ce mata sun san shi. Kuma ya kamata a ce ba irin ban san yadda zan ka miƙa saƙon ba, amma ya kamata a ce kowane gida kawai an san wannan. Ne ina yawan faɗa da ina ma na santa, ina ma ina da iliminta, ina ma na san yaya ake gane ta tun daga farko, da ba za a sha wahalar da aka sha ba.
Ta Allah sarki. To ga fili ga mai doki, yanzu zaki taimaki dubban mata da suke kallon mu a daidai wannan lokaci.
Eh, alhamdulillah, abin da nake ta ƙoƙari kenan, mata yanzu su kasance in suka ji an ce kansa su daina tsorata.
Okay.
Yawwa, in ana faɗar kalmar su tattara hankalinsu, su kwantar da hankalinsu, su zauna su nutsu, su san me ake ce musu.
Gaskiya da tsoro. Mhm.
A'a, an ce muku ga alamu iri kaza, idan kin ga kumburi, idan kin ga nonon ki yana zubar da ruwa ba na al'ada ba, ba na shayarwa ba, wani abu ne daban.
Mhm. Mhm.
Idan kin ga kumburi a hammatarki, ana yawan yi min wannan tambayoyin.
Mm.
Idan kin ga abin da yake canji ne a jikinki wanda baki saba gani ba, ki je ki tambayi likitoci, ba ki tsaya kina tambaya wane na ga wani abu kaza, wance ni ko na ga abu kaza, ya zan yi?
Mm. Mm. Ya zan yi? Mm.
To a nan matsalar take.
Okay.
Da kuma shawarwari da ake ba wa juna mata. In kin ga abin, ai wance eh zai baje, a ai kawai kaza zaki, a ki sha ararraɓi, duk mun san akwai wannan.
Mm. Wannan ai normal ne, zai baje. Mhm.
To amma kansa ta yanzu da ake fama da ita ta wuce duk wani tunanin mai tunani.
Mm. Ta wuce wannan gaɓa. Mm. Yanzu ki walking through mata da suke kallon mu a daidai wannan lokaci, ta yaya alamomin suke farawa? Ki yi haƙuri, wannan kamar makaranta ne, kuma wannan kima kamar a irin taimakon da zaki, watakila kina ta bi platforms na social media na ga kina yi, to wannan ga dama ta samu da wanda yake kallon ki a Najeriya gaba ɗaya a daidai wannan lokaci zai iya amfanuwa da abin da zaki faɗa masa.
Mm. To wallahi abin da zan ce muku mata, akwai abubuwa da yawa da suke ƙunshi akan ciwon kansan nan, da ciwo da kansa ta mama da kansa ta mahaifa.
Mm. Mm.
Akwai waɗansu abubuwan da mu muke jawo kanmu, ku yi haƙuri mata.
Mm.
Dole sai kun buɗe idonku, kun buɗe kunnenku, ku ji abin da zan faɗa.
Gaskiya ne. To.
Abubuwan da kike gani kike renawa a jikinki, ko kuma kin ga wani abu ƙullutu, ko kuma kin ji wani abu a mahaifarki, a'a kin ga ruwa yana zuba a gabanki wanda abin ba a son faɗe, sai ai ta ƙunshewa saboda abin wai an ce abu ne a rufe.
Mm. Mm. Ana noƙewa. Abin kunya. Mm.
To in baki buɗe shi ba ta daɗi, za ki buɗe shi ta rashin daɗi.
Hajiya, ban tari numfashinki ba, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora masu kallo wannan karatun na wannan zangon namu na ko shirin namu na yau makaranta ne, da fatan yan uwa mata suna jin mu kuma za su kasance dab da akwatunan talabijin ɗinsu domin ji daga bakin Hajiya Halisa Muhammad.
Mm.
Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da insha Allah shirin zai ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin zamantakewa ne inda nake tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Halisa Muhammad, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, inda take mana bayani akan matsalolin kansa da yadda mata ya kamata su ba da hankali, su mai da hankalinsu wajen ganin sun gane wannan matsala ta kansa, musamman tun daga abubuwan da ake cewa turawa ke cewa wai signs and symptoms, ta ya kamata su gane kuma me da me ya kamata su yi wajen ganin sun ƙaurace wa afkuwa ko kuma kamuwa da wannan jinya. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Kina faɗan irin yadda muke ɗaukar rayuwan, kin san in kana da lafiya sai komi zaka ɗauke shi kawai zaka ga ai for granted, abin da turawa suke cewa. Sai abin ya faru da kai sai ka gane cewa ashe abin nan da nake da shi ba ƙaramin, wato babu abin da ya fi lafiya.
Sosai sosai. Ba abin da ya fi lafiya.
Daga ran da baka da lafiya a ranar zaka gane ba talauci ba, ba shaye-shaye ba, ba koma me ba, babu abin da ya fi shi muhimmanci.
Musamman lafiyar 'ya mace, saboda ita uwa ce, ita ce gida, ita ce rayuwa.
Mm. Gaskiya ne.
Mace kina da muhimmanci.
Kullum ina gaya musu, ki kula da kanki saboda ki kula da 'ya'yanki, ki kula da mai gidanki, ki kula da kowane ɓangare na ke 'ya mace ce.
Mm.
To kawai ke gaba ɗaya ɓangaren an ninka miki shi, an mai da shi komai naki ne. Da aka ce uwar, kamar an buɗe abin ne, babba ne, ba ƙaramin abu ba ne.
Mm. Mm.
To in kika kula da lafiyarki kina 'ya mace, to 'ya'yanki ma lafiya, gidanki ma lafiya, duk wani abin da ake tunani a ƙarƙashin mace yake.
Kin kula da 'ya'yanki sosai.
Saboda idan baki da lafiya mijinki zai dawo, sai ki ga gashi nan muna haɗuwa da marasa lafiya, sai ki ga mijinta da 'ya'yanta sun zama abin tausayi saboda ke ce uwa.
Mm.
Ya kamata ki kula da kanki.
Mm.
Shi yasa nake cewa mata a kula da abubuwan da ake sha, abubuwan da ake gani, ki gani a ce a'a wance gashin ta yayi kaza, ke ma sai kin zama.
Mm.
A'a wance bayan ta ai yayi kala kaza, sai ma ke kin yi.
Mm.
A'a gabanta ne yayi kaza, ni ma sai na sha magani na zama kaza. Wallahi duka wa'annan abubuwan suna cikin abubuwan da suke jawo kansa da ciye-ciye.
Mm.
Masifin sun yi yawa. Sannan yanzu kansan nan ga masu kamar yanzu muna da wata da take ta ƙoƙarin ita ma wayar da kai akan maganar family planning.
Mm. Mm.
Su ma ana cewa ka san kai waye kai, ka je yawa asibiti a gwada ki, a gaya miki yawa jininki wani irin family planning zai ɗauka.
Kafin ma ka A ga wani jininki zai zai iya ɗauka.
A'a wani irin tarihi ne da ke, kina da tarihin ma ciwon nono, a'a kina da tarihin masu ciwon mahaifa, kansar mahaifa, a'a ki haƙura, ki yi haƙuri, yawa ki je asibiti a tantance ki kafin a ɗora ki akan kowane irin magani ne da zai shigar da ke wannan marhalar.
Mm. Mm. Kansar mahaifa. Ki screening sosai a tantance ki. Mm. Mu taɓo batun ita kanta masana'antar. A lokacin da kafofin bidiyon ki suka karaɗe kafofin, akwai waɗanda na san sun baki gudumawa wanda ba za ki taɓa manta da shi ba, kuma a lokacin da ma wannan ibtila'i ya same ki, wani abu ne da kike ga har gobe in kika tuna kika juya kika lunkusa ba kya mantawa da shi?
Babban magana. Wallahi to alhamdulillahi, wasu za su ɗauka wannan maganar da na yi za su ga kamar alfahari ne.
Mm. Mm.
So amma ni ba alfahari ba ne a wajena, saboda ina ɗaya daga cikin matan da a Kannywood daga shekarar da aka fara fim zuwa yanzu ba wace mace da take da alfarmar da nake da ita a Kannywood.
Mm. Allah sarki.
Alhamdulillah.
Wani irin alfarma kike nufi?
Ta kowai, ta komai, Ta cewa ni uwa ce, ni yaya ce, ni 'yar uwa ce.
Ta komai. Mm. Allah sarki.
Saboda Kannywood kamar family ɗina ne na biyu wanda yake a doron duniya kusan.
Mm. Mm.
Duk abin da nake nema idan na koka, wannan family nawa ne da suke ɗaukar min nauyi.
Allah sarki.
So ba abin da zan ce wa 'yan Kannywood sai Allah ya saka musu da alheri. Musamman Abdul Ahmad Mai Kwashewa, wanda idan na fara magana sai in dinga jin wani abu saboda irin ban san irin ƙauna da yake min ba.
Mm. Mm. Taimako da ya baki.
Taimako da ƙauna da girmamawa wanda duk lokacin da na koka wallahi kusan shi yake fara share min hawaye kafin kowa ya ma zo kaina.
Allah sarki.
Tunda na fara jinya yake tare da ni step by step, duk abin da na zo da shi zai ce a kawo solution.
Mm.
A'a me za a yi wa Hajiya Halisa, me ya kamata a yi mata. Har wannan na ƙarshen wanda na zo na koka na fito duniya akan wani mutumi da ya cuce ni akan kuɗin tafiya umara da zan je neman magani, kuma a yanda shi mutumin ya ba mu labari cewa akwai asibiti da sauransu dai.
Mm. Mm. Mm.
To na zo na koka, na kuma kokawa akan ni dai ina son in je in yi ibada, in yi umara, in je in yi addu'a ko zuciyata za ta yi sanyi.
Mm.
Wallahi ban yi minti 15 da yin posting ba.
Bidiyon ba.
Ya ce a kira ni a ce ya biya min kuɗin umara in zo in tafi.
Allah sarki.
To me za mu ce wa Allah sai godiya.
Kin san ana akwai ana yawan faɗin cewa ita masana'antar wanda suka shuɗe, mun ga bidiyoyi da dama da suke zuwa su gifta wasu, ana cewa ba a taimakekeniya, in aka gama yayinki aka gama tashanki shikenan ba wani abu, an domfe ki shikenan kuma wanda ake yayi. To ke dai a ganin ki wannan abun bai yi tasiri ba?
Wallahi wannan ɗin ma faɗa kawai ake yi. Saboda ta ƙarƙashin ƙasa wa'annan mutanen da kuke gani akwai wata ƙungiya a ƙarƙashin ƙasa wadda duk wani abu da ɗan Kannywood ya same shi kafin ki ce miye wannan wallahi sun yi wuf.
Mm. Eh, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, ban tare numfashin ki ba. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Idan muka dawo insha Allah shirin zai ɗora tare da Hajiya Halisa Muhammad, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika riska ko ka riska, ina tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Halisa Muhammad, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, kuma mai ba goga ko kuma in ce mai ba da shawara da kuma gangami akan mata musamman su kula da kansu, inda Cancer Survivor ce ta kan ba da shawarwari na yadda abubuwan da mata ya kamata su yi. Abin da ma ya kawo ta wannan zango kenan, da mun ta zo ta wayar da kan yan uwanmu mata kai akan matsalar kansa da kuma ta yadda za a yi a guje mata da shawarwari da dai sauransu. Sai ku biyo mu don jin yadda shirin zai karki. Hajiya, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
Na miki tambaya akan duk da yawan da kuke da shi da sauransu a Kannywood, amma sai ki ga tsofaffin jarumai waɗanda lokacin su ya wuce, sai ki ga yawancin su, ban ce duka ba, sai ki ga an zo ana ta ɗaukan hotunan su ana kafewa, ana ci wancan ba kaza wancan. Me yasa kike ganin haka yake faruwa?
To ban san kalmar da Hausa ba, kowa da irin lifestyle ɗinsa da yadda ya tsara rayuwarsa.
Rayuwarsa.
Ba wai dan ni bace, alhamdulillah. A dai mace ya kamata a ce tana da wani abin yi ko sana'a ko wani abu dai da take siyarwa ko aikin gwamnati ko waye.
Aiki ko wani abu.
To ni na san muna da dai alfarma, in kana da takardu zaka je ka nemi alfarma a ɗauke ka aiki. To a cikin aikin da kake zaka samu wata sana'a ka cusa ka ci gaba da rayuwa. To muna idan ka ɗauki lifestyle ɗinka simple, zai zo maka da sauƙi.
Zai zo maka sauƙi.
Ni dai a irin nawa, duk inda nake za ki ga ina da shago, ina ɗan sai da abubuwa a gidana, ina ɗan kasuwanci na kaɗan kaɗan.
Okay.
Haka dai za ka dinga managing ɗin rayuwar, ba za ka ce za ka yi irin wancan rayuwar da lokacin kana da ayyuka ana samun kuɗi ba.
Da yadda kai da ba.
To akwai irin wannan. Akwai kuma waɗansu jarabawa ce take zuwa a wannan lokacin.
Gaskiya.
To sai kuma ki ga dole sai an nemi taimakon har an shigar har an zo ya zo social media kuma sannan a samu a taimaka musu.
Gaskiya ne. Akwai yiwuwar Hajiya Halisa ta dawo muna ganin ta a screen a matsayin ko ba jaruma ba ko uwa? Mun ga akwai waɗanda wanda kun yi yayi da su kuma har yanzu sun dawo ana ɗan damawa da su, ana ganin fuskokinsu. Yanzu da kika zama cancer advocate, akwai guduma da dama, wata labari ma za a iya rubutawa akan irin gwagwarmaya da kika sha da wani abu. Akwai yiwuwar mutane su ganki?
Eh, alhamdulillah, in dai akan maganar kansa ne za a iya gani na a ko'ina. Saboda ni alhamdulillah yanzu na sadaukar wa masu ciwon kansa rayuwata da lokacina.
Allah sarki.
Duk abin da suke so da duk abin da ake buƙata in dai na ɓangaren kansa ne. Ina da lafiyar da zan je inda zan je ko kuma inda zan nemo musu taimako ko kuma inda zan wayar musu da kai. To ni kullum a shirye nake.
Hajiya Halisa, a lokacin da kansa tana da tsada, kamar yadda muka ji Abdul Ahmad da sauransu, shin yanzu a wani matsayi kike? Kin zama cancer free advocate ne na kansa ka'in da na'in kin shiga, ko kuma dai akwai sauran follow ups da zaki ta yi? Kuma wane irin, kafin mu je ga kira ga mata, wane irin murya ne, magana ne zaki da babban murya ga mata? Akwai waɗanda ina so in shigo da wannan tambayar watakila a nan ne gaba. Akwai waɗanda da dama sukan samu, idan suka samu cuta irin taki ta kansa, mazajen sukan guje musu, suna shiga barazanar iyali. Sai ki ga yaya naki tafiyar ya kasance, kuma wani irin gudunmawa kika samu daga gida?
Eh, alhamdulillah. Ko yaushe ina faɗa masu ciwon kansa suna buƙatar garkuwa tun daga gidajensu, hatta maƙota da mutanen da kuke mu'amala da su, su ne farkon mutanen da za su baki ƙarfi. Kar ka su karya ki, ki samu karayar zuciya. To ni inda Allah ya taimake ni da na ihu, to sai gaba ɗaya duniya suka ɗauke ni, suka rungume ni, ake min addu'o'i.
Ta ɗauka.
Kuma addu'o'in da mutane suke min su ne suka kawo ni wannan matsayin da nake ciki. Ban gama treatment ba sakamakon kuɗin da nake yin treatment ɗin na samu wannan ibtila'i a kai na wanda ya damfare ni.
Eh. Kuma an san shi, sananne ne ko kuma?
An san shi, sananne ne gaskiya, tunda ina yawan ma ɗora hotunansa. An san shi, an ce ɗan siyasa ne, an ce kaza ne, daidai ni dai na ja layi a kai na bar wa Allah.
Barwa Allah.
Allah shi ya san daidai. Sannan kuma ina da ragowar ɗan gwaje-gwaje da ban yi ba. Da kuma ban sani ba, maybe in an yi gwaje-gwajen za a ɗora ni akan magani, a'a akwai wani abu, to sai an yi gwaje-gwajen za a iya ganewa. To shi gwajin da kuɗaɗe da ɗan yawa kuma ba a yi a Kano.
Okay.
Gaba ɗaya a Najeriya a Lagos ake yi. To sai ka je ka yi booking, sai ka je ka zauna an yi maka da sauransu, to ban kai ga wannan ba.
Ga waɗanda suke so su tallafa miki, su ba da gudunmawa, ƙofar ki a buɗe take ko kuma dai?
To ai mu me za mu ce?
Ƙofar mu kullum a buɗe take. Taimako ai kamar ga mai ciwon kansa ma bai taɓa ƙarewa ba. Saboda a cimakan mu daban.
Amma a daidai wannan lokaci wani irin gudumawa kike nema?
Eh, gaskiya a yanzu gudunmawa da nake nema na je ne wannan gwaje-gwajen. Kuma in san a ina nake.
Wani matsayi yanzu haka baki san wani mataki kike?
A'a, wallahi ban san a wani mataki nake ba.
Amma dai alhamdulillah ba jinya. Eh.
Alhamdulillahi ba jinya. Kawai dai iya dai wajen da kuma hannuna dama da ya ɗan samu matsala. To shine ya kamata duk a ƙara dubawa. Alhamdulillah dai har yanzu.
Ina so ki ba da platform ko wani kafa ga wanda suke so su taimaka miki. Muna kira da babban murya su ji su kuma kawo miki agaji, su kawo miki tallafi. Kansa ciwo ne mai bala'in kashe kuɗi, ga wahala, ga jinya, ga iyali, ga shi kuma kin ce baki da aure, so kina buƙatar tallafi kuma kina buƙatar taimako.
To, kafa dai akwai kamar a Facebook, sunana Halisa Muhammad. Nema na kuma za a iya nema daga wajenta. Za a iya samu na, tana daga makusanta na, ba wai saboda shiri ba.
Mm, gaskiya.
Yawwa, kuma in wani ɓangare ne nema na da ake still za a iya tuntuɓa Abdul Ahmad, za a iya tuntuɓa Hajiya Balaraba Ramat. Akwai mutane da yawa da suke tare da ni. Za a iya tuntuɓa Fauziya D. Suleiman wanda tana ɗaya daga cikin mutanen da ta tsaya yawwa tsayin daka akan ɗora abubuwa na a social media har muka kai gaci.
Gaskiya. Media.
Tana ɗaya daga cikin irin ƙafa da ƙafa take bin ciwo na.
Akwai wani abu da ba za ki taɓa manta da shi ba a ƙarshe?
Mm.
Akwai wani moment da koyaushe in kika tuna sai ki ji ya sosa miki rai?
Mm. Akwai.
Wanne ne shi?
Abin ya ɗan yi nauyi kaɗan.
Menene shi?
Akwai mutumin da nake tsammanin cewa koyaushe na kai kukana zai share min hawaye. To kawai ana yin magana, amsar da ya bayar ita ta sa irin sai na ji duk duniya irin a ashe akwai irin waɗannan mutanen. Eh, kawai amsar da ya bayar ce min yayi irin mu a kanki za mu ƙare saboda ana ta taimako na.
Allah sarki.
A Kannywood yake, ba zan ɓoye ba, abin ya min ciwo.
Eh.
To mu a kanki za mu ƙare? To waɗanda suke ƙaunata ga su nan har yanzu suna tare da ni.
Suna kai ba su gaji ba.
Ba su gaji ba. Amma abin ya min ciwo matuƙa. Kuma ina tsammanin irin mutanen da nake ganin cewa ba wai ni ba, Halisa Muhammad, ko wani na ɗauki waya na buga na ce masa wane ga wane a taimake shi, za a taimake shi.
Za a taimake shi.
Mm.
Hajiya, mun gode da lokacinki. A gurguje ki wannan mutumi wani irin ga ki ga fili ga mai doki, wani saƙo za ki iya isan masa?
Eh, saƙon da zan isan masa kawai ya ɗauki duniya a hankali, ya bi ta sannu sannu saboda rayuwar ce ba a san ina ta dosa ba.
In ka san farkon.
Allah yana iya canja komai, kuma duk inda mutum ya kai ga matsayinsa to akwai ranar da babu shi, babu labarinsa, wataran ma sunansa ma ɓacewa zai yi.
In babu jinya ai akwai mutuwa. Masu kallo, Hajiya Halisa, mun gode ƙwarai da lokacinki da fatan saƙonnin da kika bayar sun isa, musamman ga mata da kika ja musu kunne akan yadda ya kamata su kula da jikinsu, abubuwan da ya kamata su yi amfani da shi, sake-sake da yin amfani da abubuwan barkatai wai na gyara da wani abu lalle suna da illa wata rana idan aka yi fiye yin su ya wuce gona da iri.
To Allah ya saka muku da alheri.
Kuma ga wanda suke da irin wannan jinya, muna amfani da wannan dama mu ce Allah ya ba su lafiya, Allah ya sauƙa musu.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Mutanen da suke da ikon taimakawa, don Allah a yi ƙoƙari a taimaka. In ka san yadda ta faɗa, in ka san yau gobe baka san ya rayuwa zai kasance ba. Aisha Lawal suna na nake ce ku taya ni godiya wa babbar baƙuwa Hajiya Halisa Muhammad, sai kuma wani makon Allah ya so. Da fatan waɗanda suke neman ta za su iya tuntuɓanta a kafofin sadarwa, ƙofofin ta a buɗe suke domin a bata gudunmawa, taimako ko kuma duk abin da ya sawwaƙa a ciwonta. A nan nake cewa mu wuni lafiya, ma'assalam.